Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan abubuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci. Abu na farko da za mu tattauna akai shine halin da shugaban ƙasar Ukraine ya tsinci kansa, Volodymyr Zelensky, bayan wasu mugayen hare-hare wanda ƙasar Rasha ta kai akan ƙasarsa. A tare da wata magiya da lallashi da shi ɗin yayi amma ta bayan gida ga shugaban ƙasar Rasha akan ya zo a zauna a yi sulhu. Abu na biyu da za mu tattauna a kansa shine yanda Abdulmalik Tanko da muƙarrabansa suka zaɓi wulaƙancin lahira akan na duniya. Kamar da muka kawo muku a baya, Abdulmalik ya yi ikirarin cewa ba shi ya kashe Hanifa ba. To kuma ma dai a zaman da aka sake a jiya, an ji ta bakinsa da ta bakin matarsa, kamar yadda za ku ji filla-filla a yanzu a cikin wannan shirin, insha Allahu ta'ala. Daga ranar Laraba zuwa Alhamis, ma iya kiran sunan wannan ranaku, ranaku ne na mummunar kaddara ga shugaban ƙasar Ukraine, domin ko a cikin waɗannan ranaku ne ƙasar Rasha ta ɓanna mai munin gaske ga ƙasarsa. A jiya mun ji cewa sun kai mummunan hari akan wani asibiti a cikin ƙasar Ukraine ɗin. Abu na biyu, sun kai hari a gidan wani talabijin, ofishin gidan talabijin na ƙasar, sun rusa shi. Abu na uku, sun kai hari akan babban ofishin 'yan sanda na ƙasar Ukraine. Abu na huɗu, a yammacin jiya ne sojojin Rasha suka nufaci gurin da yake nan ne gurin da ake adana makaman nukiliya na ƙasar Ukraine, suka cinna wa wajen wuta, wanda hakan ya tashi hankali sosai. Sai dai rahotanni suna cewa 'yan kwana-kwana sun yi ƙoƙari sun kashe wutar, ba ta shafi wato guraren da ake ada, wato gurin da nan ne muhimman makaman nukiliya ɗin suke ba. Duk da yake ana ganin cewa dama can sojojin Rasha kamar wani hari ne na tsokana, ba su niyyar jefa wuta akan makaman nukiliya ɗin ba. Bayan kai wannan farmaki, shugaban ƙasar Ukraine ya yi matuƙar girgiza, ya razana sosai da sosai. Saboda matuƙar kaɗuwa da yana yake cewa inda a ce wannan hari ya tarwatsa makaman nukiliya na Ukraine, to da hakan na nufin ganin bayan wato ko Turai ga baki ɗaya, domin Allah kaɗai ya san irin adadin ƙasashen da abin zai shafa. Ya girgiza sosai kuma ya alakanta har-haren da Putin yake kaiwa da cewa so yake ƙwace ƙasar, ba wani abu ba. Kamar yadda a jiya mun sanya muku jawaban da ya cewa kwanansa 3 bai sa iyalinsa idansa ba, kuma yana cikin wani hali, yana cikin tashin hankali. Kun dai ji kalaman da ya da yadda za ku gan shi a firgice.
A cikin wannan bidiyo an tambaye shi cewa kana ganin iyalanka? Ya ce a'a, tun da aka fara wannan yaƙi bai sa su a cikin idaniyarsa ba.
Bari in sanya muku wani bidiyo wanda Zelensky ya fito yana wasu kalamai kamar neman sulhu ne ta bayan gida, yana cikin tashin hankali da razani, yana cewa dan me kake yaƙa ƙasar mu, me yasa ba za ka bar mu ba, me yasa ba za ka zauna da ni gaba da gaba mu tattauna ba, sai ka kai ni tsawon kilomita 30, tsoron me kake ji? Bari mu sa muku bidiyon ku ga yanda yayi waɗannan jawabai.
Что ты хочешь от нас?
Yake cewa me kake so daga gare mu? Ka fice ka bar mana ƙasar mu.
Хочешь сейчас уйти?
Me yasa ba za ka bar mu ba? Ka zauna tare da ni, mu zauna akan teburi mu tattauna. A sama nake, ka zauna da ni, amma ba a tazarar kilomita 30 ba.
Макроном, Шольцем.
Kamar yadda kai maraba da Macron da Scholz da wasunsu, ni makwabcinka ne.
Не надо на 30 метров держать.
Ba ka buƙatar sai ka sa tazarar kilomita 30. Ni ba cizo nake ba.
Нормальный мужик.
Ni normal mutum ne, mutum ne kamar kowa. Ka zauna tare da ni, ka bari mai magana. Me kake jin tsoro ne? Haka Al Jazeera sashen Turanci suka sanya wannan bidiyo inda aka ga Volodymyr Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, a cikin tashin hankali yana yin waɗannan kalamai. To kun ga idan kuka haɗa abubuwan da ke faruwa zuwa yanzu, a matsayinka na mai hankali, da wani sakamako za ka fita? Za ka fahimci cewa wannan yaƙi shugaban ƙasar Ukraine da kansa ya tabbatar yaƙi ne wato da za mu yi cewa ba nasara. Duk da yake fa kamar yadda muka kawo muku, su ma sojojin Rasha suna ɗanɗana kuɗinsu, domin ko ana kashe musu sojoji. Kuma ko a jiya kun ji dai mun kawo muku cewa Rasha da kanta ta yi ikirarin cewa an kashe mata sojoji sama da 480. An raunata wasu sama da mutum, ko mu ce kusan mutum 1,400. Haka yaƙi yake, da'iman yaƙi ba alkhairi ba ne. Yanzu waɗannan mutane 400 na ƙasar Rasha waɗanda suka tafi aka kashe su, inda sun san za su je su mutu, da yawa daga cikinsu ba za su je ba, za su gwammace su bar aikin soja ɗin. To kaga kenan yaƙi shi wata musiba ce da take farawa ƙarama, to amma kuma ta musiba ce da kowa zai san cewa abu ne ba ƙarami ba.
To in ka duba abin da kyau zaka fahimci cewa wannan bawan Allah kamar akwai wasu mutane waɗanda suka sawo shi a gaba. Yana yaƙi da Rasha ne kamar shi ma ba a haƙiƙanin zaɓin kansa ba. Akwai waɗanda suke zugo shi kuma suke bibiyar abin suke so su gan shi yadda suke so. Kamar haka ne. Ma in banda haka a razana yake. A zahirinsa kamar baya son fitina. Ya fi son zaman lafiya akan wannan yaƙi da ake aiwatarwa. To amma daga ɓangaren Rasha ita kuma za mu ga ba ta ƙaƙƙautawa ko kaɗan. Domin a zantawar da aka yi da shugaban ƙasar Rasha Putin ya bayyana cewa wannan yaƙi matuƙar shi Zelensky bai janye daga ƙudurinsa ba, to wannan yaƙi ba ma a fara shi ba. Haka ya faɗa. Haka ministan harkokin wajen sa ma ya faɗa. Yaƙi ne da ba a fara shi ba. Kuma inda yiwuwar za su harba makami mai makamin nukiliya za su harba. To mu dai babu abin da za mu ce har kullum game da wannan, sai dai mu ce Allah ya kyauta. To bari kuma mu koma batun Abdulmalik Tanko wanda ya kashe marigayiya Hanifa. A zaman kotu da aka yi da shi a jiya, Abdulmalik Tanko ɗin ya bayyana cewar wai jami'an tsaro ne suka tirsasa shi ya amsa laifin da bai aikata ba. Haka ya faɗi a kotu lokacin da aka tutse shi. Bari mu karanta abin da Freedom Radio suka wallafa akan wannan. Abdulmalik Tanko ya bayyana hakan a ranar Alhamis a gaban babban kotun jiha mai lamba 5 da ke sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba. A zaman kotun, masu gabatar da ƙara sun ci gaba da gabatar da shaidu, inda aka gabatar da jami'an tsaro daga sashin yaƙi da garkuwa da mutane kuma suka ba da shaida. Inda suka bayyana cewar sun yi musu tambayoyi ba tare da tursasa musu ba. Haka kuma shi ma Abdulmalik Tanko ya ba da bayaninsa inda ya bayyana wa kotu cewar shi fa tilasta masa aka yi ya ba da bayanansa a wancan lokaci. Bayan kammala jin nasa bayanin, ita ma Fatima Musa ta ce ganin abin da ya faru ga su Abdulmalik shine ya tsorata ta ta ba da bayanin. To, daga ƙarshe kotu ta je bayanin kowane ɓangare bayan da mai gabatar da ƙara kwamishinan shari'a barista Musa Abdullahi Lawan ya yi masa tambaya cewar duk bayanin da ya faɗa a wajen bincike haka ne, sai ya ce haka ne. Kotun ta ɗage ci gaba da zaman zuwa ranar 9 ga watan 10 ga watan Maris a shekara ta 2022 domin yin nazarin kotu. Ma'ana kotu tana buƙatar wato koyin nazari akan waɗannan abubuwa. Da haka yanzu halin da ake ciki, shaidu daga ɓangaren gwamnati, tunda gwamnati ita ke ƙara, sun tabbatar da cewa Abdulmalik Tanko ya kashe Hanifa kuma ya amsa laifinsa ba tare da wani ya tarsasa masa ba. Amma daga ɓangaren sa ya ce tarsasa masa akai. Haka ita ma Fatima wacce ta agaza masa wajen yin abin ta ce ita ma ta ambaci abin da ta ambata ne na cewa ita ce ta sato ta saboda ta ji tsoron abin da ya faru da su Abdulmalik. Menene abin da ya faru din? Wannan wani abu ne da ba a faɗa ba. Wata ƙarya ce suka shirya, wani abu aka yi masa yayin binciken har ya furta hakan. In kuka haɗa da abin da yake faɗi na cewa tarsasa masa aka yi, wallahu a'lam. Binciken kotu shi zai tabbatar da hakan. To a gefe ɗaya kuma a jiya ɗin karo na farko matar Abdulmalik Tanko ta yi wasu jawabai a cikin kotu wanda za mu ji su kamar haka. Jamila Muhammad Sani Haya ta tsaya a gaban kuliya ne a matsayin mai bayar da shaida kan tuhumar da ake yi wa mijinta da sace tare da kashe yarinya 'yar shekara 5 a watan Janairu. Jamila ta amsa tambayoyi daga lauya mai gabatar da ƙara Barista Musa Lawan, inda ta yi wa kotu bayani kan abin da ta sani game da zargin ɗauke Hanifa, wacce ɗaliba ce a makarantar da ta zama mallakin mijinta Abdulmalik. Ta ce ya kawo wata yarinya ta tambaye shi ina iyayenta, sai ya ce da ita uwar yarinyar ta samu aiki a Saudiya kuma ta tafi Abuja don cike wasu takardu. Matar Abdulmalik ta ce ta kai ga sanin sunan yarinyar ne a tsawon kwanakin farko da kai Hanifa gidan a lokacin da take kuka, ita kuma ta rarrashe ta ta haɗa ta da 'ya'yanta biyu don yin wasa. Ta shaidawa kotu cewa yarinyar da ke jikin wani hoto da kotu ta yi wa lakabi da hujja ta biyar lalle Hanifa Abubakar ce. Sannan ta ce bayan kwana 3 ta sake yi wa mijin nata Abdulmalik magana, ya ce kuɗin mahaifiyar yarinyar ne ya ƙare tana Kaduna, amma saboda yadda ta matsa masa sai ya faɗa mata cewar zai mayar da Hanifa wajen babarta. Jamila ta ƙara da cewa a daren ranar 5 ya sanar da ita zai mayar da Hanifa gida a lokacin ta fara bacci, ya ce a ɗauko kayan makarantarta a saka mata. Duk da ce masa da ta yi dare ya yi a lokacin 11 na dare, amma haka ya tafi kai ta a cewarsa. Lokacin da ya dawo na fara bacci, na kuma tambaye shi cewar ya mayar da yarinyar gida, sai ya ce eh. Bayan 'yan kwanaki sai na ga wata farar waya a hannunsa, sai na tambaye shi inda ya same ta, sai ya ce min ta wani Hashimu Isiyaku ce ya bashi ya saka masa caji, kamar yadda ta bayyana.
To yan uwa, waɗannan su ne jawaban matar Abdulmalik Tanko. Idan kuka duba jawabanta akwai ƙanshin gaskiya, domin namiji yakan yi ƙaryayyaki ga mace ya sassafce mata tunani. A wani lokacin koda ta fara tuhuma yakan iya mata barazana ta a matsayinsa na ɗa namiji, shi ke sama da ita, tana tsoron kada ya fushi da ita ko ya sake ta. To baya ga haka, lauyan da ke kare Abdulmalik ya yi wa matar Abdulmalik tambayoyi waɗanda ma iya cewa tambayoyi ne na ƙurilla. Tambayoyi ne da in baka da gaskiya dandanan za a kama ka. Bari ku ji tambayoyin da ya mata. Ya tambaye ta tana da rediyo da talabijin da take saurare, sai Jamila ta bashi amsa cewa eh, tana ji. Ya sake tambayar ta duk tsawon lokacin da Hanifa ke gidanta bata taɓa jin cewar ana neman wata yarinya ko makota su faɗa mata ana neman wata yarinya ba, sai ta ce masa ba ta sauraron rediyo sai dare, shi ma shirin karkaɗe kunnuwa na Rahama kaɗai kawai take saurare. Ya tambaye ta sunan mahaifiyar yarinyar, sai ta ce Murjanatu sunanta. Ya ƙara tambayar ta ko tana da makota kuma tana zuwa wajensu, ma'ana ita matar Abdulmalik ɗin, sai ta ce eh, tana da makwabta amma ba ta zuwa gidajensu sai da kwakwaran dalili. Sannan ta ƙara da cewa tun ranar Asabar ya kawo ta gida har zuwa Asabar Alhamis, wato kwana 5 kenan. Lauya Muktar Labaran Kabo ya tambayi Jamila ko tana da yaro mai shekara 8 ko 4 kuma wace makaranta yake zuwa, sai ta ce makarantar mai gidanta, wato inda Hanifa take kenan. A ƙarshe lauyan ya tambaye ta ina ta samu labarin an sace Hanifa, duk da ta ce ba ta sauraron rediyo, sai ta ce bata taɓa ji ba sai sanda DSS suka gayyace ta. Da waɗannan bayanai aka kammala karɓar shaidar Jamila, alƙalin ya ɗaga sauraron ƙarar zuwa 9 da kuma 10 ga watan Maris ɗin da muke ciki. To yan uwa, wannan shine abin da ya faru a kotu, kuma in kuka saurari jawaban matar Abdulmalik da tambayoyin da shi wato ku lauya mata, wani abu zai iya fito muku. Abin da yake haska muku haka shine magana talabijin da rediyo. Bai tambaye ta abin da ya shafi waya ba, bai tambaye ta wannan ba. Da ya shafi waya za mu iya cewa za ta iya gani a Facebook. To duk waɗannan kun ga da yadda aka yi ta labarin sace Hanifa ya baza duniya, da mamaki a ce mutum bai gani ba. To amma tunda ta alakanta abin da cewa shirin Rahama kaɗai take saurare so ɗaya, shi ma sai da daddare, ba mamaki lokacin da za ta ji har abin ya wuce bata ji ba. Daga cikin tambayoyin da ya mata, 'ya'yanta, ya tambayi ɗan tana da yaro mai shekara 8 ina yake zuwa, ta ambaci cewa yana zuwa makarantar Abdulmalik. Akwai tambaya akan wannan batu. Wannan yaro mai shekara 8 yana da hankali, zai iya ainihin wato ko a matsayinsa na wanda ya kai shekara 8 ya je makaranta, zai iya jin labarin an sace wata ɗaliba mai suna Hanifa. Me zai hana wannan yaro ya fito ya faɗi? Wala Allah sai dai idan jawa wannan yaro kunne aka kada ya faɗa. Duk waɗannan tambayoyi ne waɗanda suke ƙure, suke fito da wani abu ɓoyayye a cikin shari'a ɗin, wanda kana ji ka san mai ilimin abin ne wannan tambaya. Daga cikin tambayoyin game da zuwan ta makwabta, wani abu ne abun duba, domin shigar ta makwabta zai iya bayuwa ga ta ji ana labarin ɗaya kenan. Sannan fitar ta makwabta zai iya yiwuwa ita yarinyar ta samu dama daga nan gurin ta iya fitowa. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda tambayoyi ne na neman wata ƙwaƙƙwarar hujja da za a iya kama ita matar Abdulmalik, ko kuma wani abu da shi lauya ɗin yake nufi wanda ya shafi shari'a, wanda ainihin wato ko mu ba mu san da shi ba. To amma idan kuka duba abin da kyau za ku ga cewa eh, lallai matar Abdulmalik ko da tana da laifi a cikin abin nan, amma laifinta bai munana kamar na sauran waɗanda suka yi aikin ba. Tana da wani laifi bai wuce ajiye yarinya da aka yi a gidanta ba, kuma har yanzu ba tabbas ɗin ta samu yaƙinin cewa sato yarinya aka yi ba, wannan tabbas ɗin. Ta kawo hujjojin da za su iya tunkuɗe mata ainihin wato ko wannan tuhuma ɗin, duk da yake bai zama dole hujjojinta su karɓi ba har sai mun ji mai kotu ta yanke, shin za su karɓi ɗin ko ba za su karɓi ɗin ba. To amma dai in aka duba abin da kyau za a ga cewa matar Abdulmalik ko da za a yi mata hukunci, hukuncin ta ba zai kai na sauran ba. Balle ma kuma ta iya shari'a ta juya ta samu fita matuƙar an tabbatar da cewa tana da gaskiya. Wannan shine abin da yau kana a kotu a jiya, sai kuma ranar da aka ambata, ranar 9 da ranar 10 ga watan March, insha Allahu ta'ala za mu kawo muku abin da muka samu ya faru a cikin wato ko wannan shari'a. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kan Hanifa, ya ba wa iyayenta haƙuri, ya ba su wasu ƴaƴan waɗanda suka fita alkhairi, ya tsare al'ummar mu daga irin waɗannan miyagun mutanen. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.